Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Luhomi Technology. So ‘yan uwa, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake dawowa cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Luhomi Technology. So a yau in Allah ya so ina so zan nuna maku yadda za ku yi download na, wato ko kuma in ce yadda za ku yi saving ɗin wani wato status da kuka kalla ko hoto ko kuma wato bidiyo. Ma'ana an ce status dai a cikin WhatsApp kenan. So akwai wasu lokutan da za ka ga idan misali bara mu je WhatsApp namu, bara mu je WhatsApp. So yanzu ku ɗan gafarce ni. Ok. So yanzu ga shi mun riga mun buɗe WhatsApp, kun ga ga status nan. So za ka gani wasu abubuwa masu mahimmanci, to amma kuma da zaran ka kalla, ina ga ko 24 ne hours wanda in yayi ne kawai abin zai ɓace in dai ka kalla. So wasu ba su san yadda za su yi saving ɗin wani abu. Za ka gani ka ga wani hoto ne ko wani bidiyo ne, kuma za ka kana son wannan ba ka san ta ya za a yi ba. So a wasu wayoyin, kun gane, a wasu wayoyin yana zuwa da abin da za ka yi saving ɗin. Kun gane, tun daga can kamfani za a yi abun a cikin waya a wasu wayoyin fa ko. Yauwa, so kamar wani waya na da na yi Infinix Note 8i, ita ta zo da wannan, za ka iya zuwa ka yi saving ɗin abun. So idan kuma ya kasance wayanka ba ta da wannan, kun gane? So kawai kai tsaye za ka je Play Store, ana so ka je Play Store. Bara mu je Play Store. Ok, yanzu ga Play Store haka. Oh, ku gafarce ni, ina ma offline, bara in kunna data na. Ku gafarce ni, na ɗan rufe data na. So yanzu in ka je Play Store sai ka yi searching wato status saver, kun gane, for WhatsApp. Kun ga gashi nan ma, status saver for WhatsApp, kun gane? So idan ka yi searching haka zai nuno maka kala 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 kala. Kun dai kun gan su nan. Kun gan su? Ga su nan, za ka gan su kala kala. So bara mu ga, ni akwai wanda na riga na ɗauko. Bara mu ga. Ok, so ina ga ga wanda dai na ɗauko nan. Kun gan shi? Na riga na ɗauko shi, amma bara na yi uninstall ɗin shi sai na sake ɗauko shi saboda akwai wasu abubuwa ya kamata a ce kun gani tun farko. Yanzu misali ga shi. Yauwa, yanzu in ka wannan ɗin status saver, kun gane, na riga na ɗauko shi ne fa, amma kuma sai na ƙara cire shi, zan sake ɗauko shi saboda kun san duk abin da za a yi wa mutum a yi mashi dalla dalla, saboda shi mai karatu domin Allah yana buƙatar a yi masa karatun ɗaya bayan ɗaya saboda ya samu sauƙin fuskantar karatun, ko ba gaskiya ba. So yanzu da zaran ka rubuta status saver for WhatsApp, za ka gani ya nuno maka list nasu, ga su nan guda, sai ka zaɓi duk wanda kake so. So ni dai ina ga kun ga ga wanda na yi amfani da shi nan. So wannan ɗin nan, wato all status saver for WhatsApp. So kun gane, yanzu bara na yi wannan ɗinsa. Yanzu zan yi install ɗin shi kenan. Sai ku ɗan jira kaɗan. Masha Allah. So yanzu kun gan shi nan. In ya so za mu iya buɗe shi ta nan, in kuma ya so za mu iya dawo free mu je can buɗe shi. Amma duk yadda muka yi daidai ne, yanzu kawai bara mu buɗe shi. So sai mu ɗan jira ya ɗan yi loading tun da farkon wannan ne.
Stop! Did you know every time you shop on Amazon, you're helping someone make passive income? Yes, you could be helping.
Sai kun yi haƙuri fa, tun da kun ga abu ne wanda za mu yi amfani da data, dole za mu rinƙa ganin talla. Yauwa, da dai a ce ba za mu yi amfani da data ba, ba za mu ga talla ba. To sai an ɗan yi haƙuri da Allah. Bara mu rufe wannan ɗin. Yauwa, dalilin da ya sanya na ce ya kamata a ce komai a yi dalla dalla shine saboda yanzu kun ga abin da nake so na nuna muku nan. Kun ga farko dama da ka buɗe shi zai nuna maka haka, sai ka danna wannan inda ke da green ɗin nan, wato allow permission, sai ka taɓa. In ka taɓa sai ka allow. Ok, sai to kun ga yana yi maku tutorial, ma'ana yana nuna maku idan misali ga shi kuma ta picture.
Ma'ana ga shi nan yana nuna muku kuma yana rubuta muku yadda za ku yi aiki da abun. Kun gane? Sai ku danna next. Kun gane? Yauwa, to kun ga dalilin da ya sanya na ce bara na yi install ɗin shi, na ƙara install ɗin shi saboda ku gani. Kun ga nan ma ga shi, sai ku danna done. Okay, so yanzu kun ga ina sa ran bara mu koma ba.
Make money while walking. Make money.
So ku yi haƙuri fa, gaskiya suna da talle saboda shi wannan tallan da kuke gani shine ta hanyar da su ma suke samun wani abu. Kun gane? So sai an ɗan yi haƙuri. Yauwa, sai an ɗan yi haƙuri. Okay, yanzu kun ga wannan da kuke gani, wannan rubutu, wannan hoton ɗaya, biyu, uku, na riga na yi wannan ɗinsu. Na riga na kalle su ɗazu. Kun gane? Yanzu kun ga guda uku ne, bari in koma cikin WhatsApp ɗina. Bari in koma cikin WhatsApp ɗina. Yauwa, kun ga yanzu ga WhatsApp ɗina nan, to bara mu je wurin status. Kun gane? Yanzu sai na zaɓi status ɗin da nake so in kalla. Bara ga wani nan, kun gan shi? Kun ga wannan wa'azi ne, bidiyo ne. Kun gane? To bara in wuce shi. Wannan kuma hoto ne. Ina fatan kuna fuskantar karatuna. Okay, ga wani Abubakar Bookshop ɗin nan shi ma ga shi. Kun ga yana da hoto guda huɗu. Kun gane? So ga shi nan. Okay. Anyway, so yanzu duk status ɗin da na kalla zan je can, bara ga wannan. Ku kula. So yanzu abin da ake buƙata a nan shine, to yanzu ace ka gama kallon duk wani status da kake so ka kalla. Kun gane? Duk wani status da kake so ka kalla ka gama. So abin da ake buƙata in kana son ka je ka, sai mu koma can gurin wannan wato status saver namu. Kun gan shi nan gurin? Yauwa, sai mu taɓa haka. Masha Allah, kun ga da hoto duka uku muke da su. To yanzu nan duk hoton da kake so ka ɗauka, idan hoto ne, ku kula ga kibiya nan sai ka taɓa. In kana so ka yi saving ɗin shi zuwa cikin gallery naka, wato hotunan da suke kan wayanka, kun gane? Yanzu in hoto ne, kun ga nan, nan hotuna ne. Idan bidiyo ne, ga bidiyo nan sai ka taɓa nan. Za ka ko bidiyo nawa ka kalla. Kun gane? Nan kuma saving ɗin nan, iya wanda ka yi saving su za ku gani. A nan na yi saving ɗin hoto uku. Ina fatan kun fuskanci karatu na. So yanzu sai mu komo nan hotuna haka. To duk wanda kake so ka yi saving ɗin shi, kun gane? Sai ka zaɓi duk wanda kake so ka yi saving, ga kibiya nan sai ka danna. Kun ga ya nuna save successfully, sai ka taɓa, sai ka zaɓi duk wanda kake so sai ka yi haka. Kun gane? Sai ka taɓa haka. Sai ka zo nan sai ka taɓa duk wanda kake buƙata. Kun gani? Ku kula, za ku ga duk wanda muka yi saving ɗinsu za ku ga sun yi wannan, me ake da suna, wato sun nuna wannan green. Kun gane? So shi kenan. Yanzu sai mu zo nan saving. Kun ga yanzu muna da hoto ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ina ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Yanzu muna da hoto guda takwas. Bidiyo fa, kun ga yanzu ga wasu bidiyo nan amma ba mu yi wannan ɗinsu ba. Sai muyi saving misali, sai muyi haka zai mana downloading. Kun gani? So yanzu wannan da kake ganin su sun riga sun zauna wato cikin, to idan muka zo wajen saving ɗin nan, a nan ne za ka ga bidiyon da ka yi saving da hoton da ka yi saving duk guda ɗaya za su wannan. Idan kana so ka gan su sai mu zo nan cikin, wato bara mu zo gurin wannan ɗina. Bara mu zo cikin hotuna na. Yauwa, masha Allah, sai kun ga ga hotuna na nan gurin. So ku kula ga abubuwan da muka kalla, ga bidiyon nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, ga kuma hotunan da muka ɗauko muka yi saving ɗinsu. Kun gan su? So wannan ne hanyar da za ku bi ku yi saving ɗin duk wani status da kuka kalla, ko bidiyo ne ko kuma hoto ne, zuwa a cikin wato gallery naku insha Allah. So don Allah kuma idan Allah ya sanya wannan shine farkon ziyartar ku channel ɗinmu mai albarka, muna roƙon ku alfarma da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi share ga 'yan uwa domin su amfana, ku danna mana like, domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma za ku yi mana comment da albarkacin bakin ku. Mun gode, ku huta lafiya daga naku Luhomi Technology.